وعلى كل من صار على منواله واقتفى آثاره بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Majalisun mu na 19 kenan. Yau muna 8 na ji ga watan
Mai 30 ne. Mai 30 ne.
An karanta ne. To kenan gobe ne ga sun.
Tara tara ne.
To akwai kai kawo da cewa Jumadal Thaniya takwas. Wanne ne lissafin ke? 9 ga Jumadal Thaniya 1444 cikin wata 30 daidai ga watan Disamba 2025. Bismillah. Cikin da karanta littafin na Ashifa bi ta'rif huquq al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, wato warkan kana son warkan, kana son ka san haƙoƙin annabi ko ga warkan abin da yake gaya muku shi Imam Al-Qadi Iyad, Allah. Waye kai, waye kamanka, waye san asali ya naka, waye samu yabo irinka? Tunda Allah ya yabe ka, duk wanda yake kama ya gaba. Annabi Muhammad ke alayhi salatu wassalam, annabin da ya bayyana maka saƙon Allah shine tsiranka. In ka koma zuwa ga kai, a'a, kai ka wadatu gabarin bayanin shi, gabarin sunnar shi, Qur'anin zaka je kai tsaye, ba ruwanka da shi, to Qur'anin ma ka karyata shi, domin shi wa ma yantiqu anil hawa, in ya faɗa wahayin, to ka ce ba ruwanka da hadisin shi, to ai batacce ne kai. Ba zai yi ba, ba zai yi ba. Idan wani ƙwararre a duniyar nan ka nemi bayanin shi kan fagen ƙwarewar shi kafin ka yi aiki, to shi annabi akwai wanda kai shi ƙwarewa kenan. Kuma kamar da na faɗa na kuma yi tambaya, shin har annabi ya bar duniya sallallahu alaihi bai taɓa magana ba? Ya taɓa magana? To ina maganganun suke? Suna cikin Qur'ani ne? To ka ce ba ranka da maganganun shi, dan hadisan shi kenan. Haka batacce ne kai. Sai dai zaka ce da mun bai taɓa cewa uffan ba, haka ya shuru har ya koma ga Allah. In ko ya taɓa magana, to magana na daga cikin wa ma atakum, abin da ya kawo muku, kuma Qur'ani ne ya faɗa, to ka ce ba ranka da shi. So haka ne bai muslim. To Allah ya ɓace mu, ya Allah ya kiyashe mu da ɓata da ɓacewa, da lalata da lalacewa, da hauka da haukacewa, da shirme da shirmacewa. Allah ya kyauta. Bismillah malam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الأول: القسم له عما أخبره به من حاله بقوله تعالى: والضحى والليل إذا سجى، أي ورب الضحى، وهذا من أعظم درجات المبرة.
Mabarra ina wato in ba amanta ba, kun san mana al-fasl al-khamis, inda yake bayani kan rantsuwan da Allah ya yi saboda girmama annabi shi, litahaqquqi makanatihi indahu, saboda tabbatar da matsayin annabi a gun Ubangiji azza wa jal.
نعم.
To da ya koro bayanai, to sai zai ambaci fuskoki guda shida na irin rantsuwan da Allah ya yi da annabi shi. Yace al-awwal, na farko, al-qasamu lahu amma akhbarahu bihi min halihi bi qawlihi ta'ala. Rantsuwan da Allah ya yi mai, an gane ko? Dan ya bashi labari kan yanayin shi, ma'ana ya yi masa rantsuwa da wasu abubuwa dan ya ce kai fa aure na ba na wasa ba ne. Shine misali. Sai Allah ya ce wadduha, na rantse da ainihin lokacin hantsi. To ka duba, Allah yana da iko ya rantse da abin da yake so, amma ni da kai da mu kar mu rantse sai da Allah kawai. Haka ne? Wadduha, haka ne? Wallaili idza saja, ina rantsuwa da dare, idza, idan, saja, ya lulluɓe duniya da duhun shi. Ya Allah. To shine ce ai wa rabbid duha, ina rantsuwa da ubangijin duha, lokacin hantsi. Wa hadha, wannan rantsuwar, min a'zami darajatil mabarra, na daga cikin mafi girman muƙami irin na ƙimar daraja gun Ubangiji. Araftum?
نعم.
To kaga nan da Allah ya rantse ya ce wa duha wal laili idza saja, har zai kai maka bayanin rantsuwar. Na biyu, ci gaba.
الثاني بيان مكانته عنده وحظوته لديه.
Bayanin da Allah ya yi ga annabi sallallahu alaihi dan bayanin makanatihi, wurin da annabi yake da shi inda hugun Ubangiji, wa huzwatihi, da irin rabo mai tsoka da Allah ya bashi. Sai Allah ya ce me?
بقوله تعالى: ما ودعك ربك وما قلى.
Na'am. Wallahi Ubangijinka ma wadda aka bai yi ban kwana da kai ba, wa ma qala, bai ƙi ka ba, shine qala. Saboda qala na nufin ƙi. Ai kaji matar Abu Lahab take cewa muzammaman abayna wa dinahu qalaina ja'ira. An gane ko? In ka ce qala zaidun wani, ai kare hauke. Kuma abin da ya faru, ita ja'ir ce ta ce, Muhammad, innani ara anna rabbaka qad wada'aka. Kwana biyu baka samu wahayi ne, ubangijin naka ya barka ne? Sai Allah ya ce a wadduha wal layli idha saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Allah shi ke jibintar raddi akan kafirai dan ya ce inna kafainakal mustahzi'in, mun isar maka da yan izgilanci. To tun daga wancan lokaci har yau kuwa sai ga kafiri a Turai ya ƙara izgilancin, sai kuma ya musulunta. An same su misali da yawa. Rafto? Tayyib. To nan zai maka bayanin ainihin me yasa ya rantsuwar, yana maka bayanin matsayin shi ne inda ya ce ma wadda aka rubuka wa maƙala, ubangijinka bai barka ba, shine wadda aka ko bai ban kwana da kai ba, wa ma qala, bai ƙi ka ba. Wannan zaka samu a suratul Duha aya ta 3. Ai ma tarakaka Madalla, Allah bai barka ba, bai kuma fishi da kai ba.
ما تركك وما أبغضك.
Waqil
وقيل ما أهملك بعد أن اصطفاك.
Suka ce ma ahmalaka, bai dangwarar da kai ba. Kun san dangwararwa? Ka aje abu ka rena shi, shine ihmal. To Allah bai dangwarar da kai ba ya Rasulullah. Sannan kuma ba da anis afaka, bayan ya zaɓe ka? Ya zaɓe ka. Ai ko kai da Allah ma kyautan imani da musulunci, Allah ba zai tabar da kai ba. Sai dai in mutum ya yana ji da gani ya kauce ma gaskiya ya bi shirme.
إن شاء الله.
To mai hankali zai wannan ne? Allah ka tsare mu.
آمين.
Na'am.
الثالث قوله تعالى: وللآخرة خير لك من الأولى.
Na uku. Allah ta'ala ya ce wallahi ita ta ƙarshen ta fiye maka ta farkon nan. Wace ta ƙarshe?
Lahira.
Lahira. Suka ce summiyatul akhiratu al-akhirata li ta'akhkhuriha an daniya. An kira lahira lahira saboda ta'akhkhar, ta jinkirtu gabarin magaggauciya. Ita kuma duniya an kira ta duniya lidana'atiha, kuka ce lidunuwiha ila inqida, saboda saurin karewarta. Ji za a kira ta darul fana, lahira kuma darul baqa. Suka ce i'malu fi daril fana li tahsulu ala alkhairat fi daril baqa. Maza maza ku yi aikin kirki a mai sauri mai gaggawa saboda ku samu rabo na har abada da baya karewa. Ya Allah ka ba mu sa'a. Na'am.
قال ابن إسحاق أي
Ibn Ishaq yake cewa
أي ما لك في مرجعك عند الله أعظم مما أعطاك من كرامة الدنيا. وقال سهل: أي ما ادخرت لك من الشفاعة والمقام المحمود خير لك مما أعطيتك في الدنيا.
Ya salam. Qala Ibn Ishaq, babban malamin tarihi Ibn Ishaq, san Imam Malik ne, sun zamani tare ko da tsakanin Yutwa wala yurwa, fa an samu wannan tsakanin su, Allah ya ramshe su gaba ɗaya.
يطوى. آمين.
Yace abin da ake nufi ai malaka fi marji'ika inda Allah a'zam mimma a'taka min karamati dunya. Ai malaka, Abinda kake da shi, ma ɗin nan ba koriya bace, a muthbita ce. Malaka ma dan wace iri ce? Masdariya ce ko mausuliya? Ai allazi laka, ba na ai abin da kake da shi a lahira a wurina, inji Allah kenan, yana gaya ma annabin shi abin da kake da shi na tanadan maka, a fassarar Ibnu Ishaq kenan, fi marji'ika, lokacin da ka dawo zuwa gare ni, ko ba haka ba, inda Allah, wajen Allah, to abin da kake da shi a'zamu mimma a'taka min karamatid duniya, ya ninka baninki sama da duk abin da ya baka na ɗaukakan duniya. Ya samu mini, kar ka damu da wahalar duniya.
Za ta tafi ne, kai dai ta aiki saboda wancan matabbata da ba ta karewa. Allah ka ba mu sa'a.
Amin.
Wa qala Sahalu, Sahalu la'alla Ibn Sa'd Tustari, dan kace Sahalun kai tla yawanci shi ake nufi. Allahu a'lam, na tilin shi ne tunda yayi ibhamin shi a nan. Sahalu sai yake cewa abin da ake nufi da wala lakhiratu khair laka, ai maddakhartu laka min ash-shafa'a, ai abin da na taskantar maka, abin da na ɓoye maka shine maddakhartu kenan ko? Abinda na aje maka na farko min ash-shafa'a, na baka ceto. Ceto Annabi sallallahu yana da ceto. Za a yi cirko cirko in aka fito daga kabari a rasa ya za a yi. Annabi zai ce ana laha, ana laha, ana laha. Ce yau ranar ta wuce. Duk annaba wannan kowa ba wanda zai iya magana a lokacin. Ce jama'a, muna cikin wannan yanayi na kunci, ga rana an kawo ta mil 1 daidai kawo nan, kai na tsiyaya kamar talgen tukunya. La ilaha illallah. Ku zo mu je mu kama kafa da ɗaya daga cikin annabawa a je ga Allah li fasl al khitab. Zo mu je gun kakan mu Adam, ya ce ni da na ci bishiya, to ba Allah ya yafe ba?
Ya yafi.
Thumma taba alai wahada. Amma yana tsoron wannan lokacin. Mun yafi ƙarfi na yau. Ubangiji ya fishin da bai taɓa yi ba irin. Ku je gun Ibrahim Khalil, shine Khalilur Rahman. Yace to ai ni da ne ƙarya so ɗaya.
To.
Bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'alu in kanu. Ko suka ce wannan magana ne. Kai kare gumaka ci ba na karya ba. Babban su ne, ba ku gan shi daga tari ba? Yace to kuma ai ba haka ba ne, ba ai haka ba. Yanzu ka wannan ƙarya? Amma suka ce wannan ne yake tsorata shi. Wasu suka ce ba wannan ba ne. Da suka ce zo mu je gun bautan ku, ya ce qala inni saqim, ban da lafiya. Kuma lafiyar shi lau. Yayi ne dan su tafi ya samu dama ya karya gumaka. To wai abu ɗaya kenan mutum ya faɗa yana tsoro. To mu yau ƙarya ba sun da hali ba. Wasu ma sun halatta ta. Har na cewa ai faɗa da gaskiya ƙauyanci ne. Wai kai faɗa kana kan gaskiya ba ƙauye ne kai. Ka yi tsiya kawai inda ta kama ta kama.
Subhanallah.
Me imani zai wani?
Ina.
Wasu suka ce to wannan ne fa abin. Wasu suka ce a da ya ce da sarkin Misra na Nasaratu ba matar shi bace, yar uwar shi ce. Yar uwa ce a imani. Ce da haka ne ina tsoro ba zan iya ba. Ku je gun, okay, ashe mun tsallake, ku je gun Annabi Nuhu to. Nuh najiyullah shi ma zai faɗi uzurin shi. Ibrahim ya faɗi uzurin ce ku je gun Musa. Domin shi ne kalimullah. Wa kallama Allah Musa, shi ma ce to ai na kashe Qibti ai. Ba Allah ya yafe maka ba? Ce ku je gun Isa dan Maryam. Ya ce to akwai mai rikici ma iri na ni da aka ce ni Allah ne? A'a. Ya ce idhabu ila Muhammad. Malam, in ka kuskura a wannan ranar baka kan sunnan shi. In duk duniya ta taru akan ka wallahi shirme ne. Duniya ta taru. Tafi lahira ka kan bid'a da goyon bayan bid'a da taimaka ma bid'a da yaƙar sunna. Ina ruwan Allah da wani cincirin danka. Sai kan sunna. Wa yuzadu aqwamun an hawdihi, wasu mutane haka za a kore su daga tafkin manzon Allah. Li'annahum ghayyaru wa baddalu, sun canza addini. A zo da ƙarere ana son dole zama shine addinin Annabi, sannan ka je kana son shi. Ina ruwan Allah da wani buyagi? So kuma da hankali, kada bid'a ta kwashe ka ko wani shirme daban. In duk duniya za ta ki bin sunna, fita harkarta, riƙe ta ka tafi, ka zauna kai kaɗai har ka mutu. Allah haka dan Mas'ud ya ce, ya ce idan ka san ga gaskiya ita ce, ita ce asalin addinin Annabi, kowa ma ya tafi. Kar ka taɓa neman yabon kowa. Duk za a mutu ko? Yi ƙoƙari ka tsaya. Illa man atallaha bi qalbin ne salim. To Allah ka samu dace.
Amin.
Saboda abin da ya ce kenan, wato ainihin abin da na aje maka na daga ceto, wal maqam, da al maqam al Mahmud. Wani irin matsayi ne wanda ba wanda ke da nan makamin sai Annabi Muhammad. Suka ce maqamun ne yaghbituhu al anbiya'u kulluhum. Duk annaba suna buri ina ma su ne ke wurin. Gashi kuma daga ƙarshe ya zo. Abu ne mai sauƙi na ƙarshe na farko. Waje akhiran sabiqan man taqaddama. Araftum? To yana daga cikin abin da Allah zai maqam al-mahmud. To malam ya ce shine abin da Allah yake nufi.
To wannan khairul laka mimma a'taytuka fid dunya.
Na'am.
Shi fi maka daga abin da na baka a rayuwar duniya.
الرابع.
Na huɗu.
قوله تعالى.
Inda Allah ya ce,
ولسوف يعطيك ربك فترضى.
Da sannu Allah zai baka kyauta har sai ka gamsu, har sai ka yarda. Yanzu ko kai ne aka ce wani miloniya ko biloniya ko septiloniya ko kowace irin niya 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 niya, ya ce zo in baka sai ka gamsu, to ai ko ba zan gamsu ba kuwa, a bani in ce a ƙara. Mutum kenan mai kasawa wanda nashi zai ƙare, to shi na Allah na ƙarewa ne? Ma indakum yanfadu wa ma inda Allah baq. To shine Allah ce wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Allah zai ta dinga baka sai ka gamsu. Ka kalli makarancin Qur'ani, za a ce da shi iqra wartaqi fa inna manzilataka inda aka taqra. Wannan shine mafarkin da Imam Hamza yayi, ɗaya daga cikin limamin qira'a, limamin nan nabiyar wanda Shatibi ke cewa wa Hamzatu ma azkahu min mutawarri'in imaman sabur tuqan murattila. Haka yana kuka ya ce wallahi mafarki ne, ga abin da na gani, aka ce da ni Hamza iqra. Ya ce to ba kai murna ba? Ya ce a'a, murna mai zan yi, ina tsoro kada shi dan ya ruɗe ni saboda jin wannan. Kaji al-atqiya al-awfiya. Da ya tara ɗalibai ya karantar da su, suka ce to Imam Hamza, albarkacin ilmantar da mu da kai, na gode Allah na zama hafizin Qur'ani, zan koma ƙasar mu in yaɗa karatu, ga wannan. Sai ce, me kake nufi? Malam, menene laifi? Kuna bana gan taimaka ka. Yace kana nufin in karantar da ka bana wani abin duniya? Sai ce akar makalla, wasu suna karɓa. Yace wasu ka ce ba ni Hamza ba. Kul
Maza.
A ji manya sun tafi. To ai shine Shatibi ya faɗa ai, yace wa Hamzatu ma azkahu min mutawarri'in, sun ne imaman saburan lil Qur'ani murattila. Allah ka samu yi koyi da su.
Amin.
Amma tafiya ta yi tafiya ne. Araftum?
Na'am.
To shine yake cewa Allah zai baka kyauta har sai ka yarda.
وهذه آية جامعة لوجوه الكرامة وأنواع السعادة وشتات الإنعام في الدارين والزيادة.
Ya salam. Malam yace wannan aya da kake ji fa ta tattaro fuskoki na karama da nau'uka na duk arziki da mutum ke buƙata ya samu, da wato da kuma mabambantan ni'imantarwa daban-daban. Fi darai ne, a gidajen nan guda biyu. In aka ce darai ana nufin duniya wal akhirah aina. Wakila Da kuma ƙari akan haka.
والزيادة. قال ابن إسحاق: يرضيه بالفلج في الدنيا والثواب في الآخرة. وقيل يعطيه الحوض والشفاعة. وروي عن بعض آل النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: ليس آية في القرآن أرجى منها.
Ya salam.
ولا يرضى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يدخل أحد من أمته النار.
La ilaha illallah. To ka gani ko? Sai yake cewa, ina ne wurin?
قال ابن
Qala ibn Isa, Ibn Isa yake cewa yurdihi bil fulji. Mana Allah zai gamsar da annabin shi bil fulji. Al fulj shine az-zafar wal fawzu, rabo mara iyaka shine fulj. Rabo wanda ba shi da iyaka, a bayar a ƙara, kuma fi duniya, a nan gidan duniya, wa thawabi, da kuma lada da kutukuci, fil akhirah. Wa qila, aka ce, ka karanta wurin?
نعم.
Yutihi al-hawda wa shafa, Allah zai bashi al-hawda, shine al-kautsar, wa shafa'a, da kuma ceto. Wa ruwiya, an kuma ruwaito, an ba'd alin nabi, daga sashin wasu daga cikin iyalan gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annahu qal, cewa annabi ya ce, laysa ayatun fil qur'ani, ai babu wata aya a Qur'ani arja minha, da tafi cusa min kwaɗayin lada sama da ita.
صلى الله عليه وسلم. نعم.
Babu, dan ya ce wala saufa yutika rabbuka fatarda.
نعم.
Yace to ai babu wata aya da take da sinadarin cusa min kwaɗayin samun rama sama da wannan. Wannan an rawaito wannan ainihin a magana. Na fatan gane ko?
نعم.
To tun da haka ne kuwa, wala yarda rasulullah, to ai manzo Allah sallallahu alaihi ba zai yarda ba an yadkhula ahadu min ummatihi nar, a ce ɗaya daga cikin jama'a shi sun shiga wuta. Tunda dai Allah ya ce zan baka sai ka yarda.
To lallai ba zai yadda a ce ɗaya daga cikin al'umma shi na wuta ba, inda ya mutu da imani. Amma cikin al'ummar shi ne ya saki hanya ya shiga shirka, yana sallah amma yana da dodon tsafi, to wannan ba cikin al'ummar shi. Amma dan misali, astaghfirullah, mutum ne yana aikin sabo amma yana da tauhidi mai rai, amma shaye-shaye, ɗauke-ɗauke, aikin banza na misali. To ai aqidar Ahlus sunna, wanda ya mutu yana mummunan zunubi ba ka ɗebe mai ƙaunar samun rahama. Amma wanda ya mutu yana shirka, shikenan magana ta lalace. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik faqad iftara ithman azima, An-Nisa 48. Can gaba kuma faqad dalla dalalan ba'ida, duk cikin An-Nisa 116. Saboda haka aqidar Ahlus sunna, yani ahlul kabira ba sa dawo ma wuta. Kuma ba ma so ma mu samu kabiran completely, ko ganin ta ba za mu yi ba da yardan Allah. Allah ka samu dace.
آمين. الخامس.
Na biyar.
ما عده تعالى عليه من نعمه وقرره من آلائه قبله في بقية السورة من هدايته إلى ما هداه له أو هداية الناس به. لا مال له فأغناه بما آناه أو بما جعله في قلبه من القناعة والغنى. ويتيما فحدب عليه عمه وآواه إليه. وقيل.
To shikenan. Sai malam ke cewa na biyar, ma addahu Allahu alaihi min ni'amihi. Addahu ba fa addahu ba ne, ku gane bambancin. A alatin lafi tafsir, malamai sun yi sakuwa a fagen tafsiri wajen fito da ma'anar wannan aya. Wala mala lahu, babu kuɗi tare da shi, amma ya wadatar da shi da dukiyar wani shi. Ita ce na haka ne ko? Wanda ka a'ilan ko? Ko ka ce bima ja'alahu fi qalbihi min al-qana'a. Ba dukiyar amma Allah ya sanya masa qana'a. Mun san qana'a? Ba zai fassara da qana'a da Hausa. Wadata. Khalas. Wallahi malam, in kana da qana'a, ka gama da duniya. Malam ce hiya al-qana'atu fahfazha ila malik ad-dunya bi akmaliha, hal raha minha bighayri al-budun wal kafani. Ita ce qana'a, contentment. Ka mallake da zai ka ka tashi baka da koko amma kana murmushi, wancan hankali. Da 100,000 na cikin damuwa. Da ya ji mutum wani ne mutum. Na fatan gani ko? To, kuma kar ka ɗauka ana nufin shi kenan ka zauna aka je ka nema. Ka je ka nema, Allah ya baka ribar naira 5,000. Allah ya baka 5,000. Ubangiji ba zai baka ba. Kada kuma ka kusa dan wani. Gane ko? Wannan inda za mu ɗauke shi zama ƙa'ida a rayuwa. Wallahi ba ƙaramin ne. Amma ina son sai dai kuɗin ne instantly. Ba magana halarci ne ko haramci to don ne. To shi yasa sai Allah ya jefa ma annabin shi qana'a wal ghina da wanda suka biyo baya. Ina ba ku labarin Hamza da aka ba shi ciki. Araftu? Da kuma ainihin al-ghina. Sannan Allah ya same shi ne.
ويتيما فحدب عليه عمه.
Wa yatiman, kuma Allah ya tadda shi maraya, fahadaba alaihi, sai ya juyo da tausayi, hadab na uncle ɗin shi aka ci. Wani ne uncle? Abu Talib. Ya zama to yana son shi matuƙa an gana. Me yasa aka ce aminsa? Na mahaifin shi. A wato ya riƙe shi ko da bai mutu mutum. Har sai da ta kai kafiran Makka suna shayin taɓa annabi. Saboda sun san Abu Talib ya taɓa shi. Wa awahu ilaihi, ya taro shi zuwa gare shi. Ma'ana ya haɗa, ya haɗo da shi ko ya haɗo shi cikin ƴaƴan shi. An yake ba shi fifiko na kulawa.
يتيما لا مثال لك فآواك إليه.
Ma'ana aka ce maraya ne, baka da wato abun kamantawa da kai. Sai Allah ya taro ka zuwa gare shi.
وقيل المعنى ألم يجدك فهدى بك ضالا وأغنى بك عائلا وآوى بك يتيما.
Nufi Alam yajidka fahada bika dhalla. To Allah ba ya tadda kai ba ya manzo Allah. Ya ɗauko ka ya shirya da batattu ta hanyar ka. Ka dai musu haka ko? Wasu ka ce a'a, ba ya same ka ba kana tafiya a kan hanya ka bace. Suna kyamar a ce ai Allah ya same ka ba ka shirya. Ya ce aka sun suna makararre ne tun kafin ma ya samu sa. To idan aka ta zuwa wannan fasara, Allah bai tatta kai gwani ba wajen shi da batacce da kai. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Ina ci gaba.
وأغنى بك عائلا.
Kuma Allah ya wadatar da talaka da kai. Wasu ke dukiya a dalilin na wani sassa. Na'am.
وآوى بك يتيما.
Kuma Allah ya ba maraya matsuguni a dalilin ka. Ya ba wani maraya. Waye al-yatim? Wanda ya rasa uwa. Za a zo ka samu ainihin bari ya ce ai maraya. A sa maraya sai ya rago. Yaron da bai kai jallin ya san ciwon kanshi ko baya zuwa makaranta. Ko buƙata tausaya. To na shigo da wannan ne saboda kalmar yatima ta zo ko? Fahada ba alaihi ammahu, ya karfafa da zuciyar uncle ɗin shi da soyayya gare shi. Wa awahu ilayhi, wa qila aka ce awahu ila Allah, ai Allah ta'ala ya jayo shi zuwa gare shi. Wa qila yatiman la mithala laka fa awaka ilayhi, wa qila almana alam yajidka fahada bika dhalan wa aghna bika a'ilan wa awa bika yatima. Na'am.
ذكره بهذه المنن.
Waɗannan almina, ya kama menene almina? Jam'in min. Sun ce wai khaza'inul minan ala qanatiril mihan. Taskokin in Allah zai nemo sai ka ga ganin jarabawa daga wannan daga shi ne suke ce khaza'inul minan, taskar ni'imomi ka jira ala qanatiril mihan, sai ka bi kan gada ta jarabawa. Ka gani to minan.
نعم.
Allah ka ba mu minan. Amma sai ka ɗanɗani kofi na 1 minute life. Dole ka yi haƙuri ka sallama. Saboda haka ya'ani ذكره بهذه المنن, Allah ya tunatar da shi waɗannan dangogi na alminan, ni'imomi daban.
وأنه على المعلوم من التفسير لم يهمله في حال صغره وعائلته ويتمه.
Jazakallah khair. Ai abu ne wanda an sani tun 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 tuni a cikin ilimin tafsiri cewa ai Allah ta'ala lam yuhmilhu, bai kan da annabi ba lokacin ya
في حال صغره.
Fi wa ailatihi.
وعائلته.
Da kuma rashin abin hannun shi.
ويتمه.
Da kuma maraitaka ne shi.
وقبل معرفته به ولا ودعه ولا قلاه.
Eh, Allah bai ga kafin shi annabi ya kai ga masu mahalicin shi tun ma yana yau. Tun da Allah ya san wane ne wannan halittar nawa, ya san tattalin, ya san kitse da kitsa, wato kitsa shi ne da irin sakan da ya yi, to sai ta kalla shi. Ina fata gane ko kafin ya kai da sanin mahalicci ya kira shi zuwa wannan aiki alaihi salatu wassalam. Wala wadda'ahu shi ba.
فكيف بعد اختصاصه واصطفائه؟
To in a wannan lokacin kenan da balaga yake da waɗannan quality, to ba kai ba me za ka ce bayan Allah ya keɓe shi ya kuma zaɓe shi? Ka ga ne girma wannan tafiya ke a wato.
نعم. السادس.
Na shida.
أمره بإظهار نعمته عليه وشكر ما شرفه به بنشره وإرشاده وإشادة ذكره بقوله تعالى: وأما بنعمة ربك.
Wani mana ayyatan da ce ta wasu ku duba fa inna min shukr ni'mati at-tahadduth biha. Me yasa kuka ce at-tahadduth biha? Bal lugha al-arabiyya wanda ya na'am. Yawa son din ko da ta shi ne duk ɗana ba wanda zan ce to Allah sun shi. Amma kafafa ka cika baki shi ne innahu La yuhibbu al-mustakbirin. Ko wala tusa'ir khaddaka lin-nas wala tamshi fil ardi maraha. In ba haka ba, faɗin da yawa yau ta ko wani ne magana ko Al-Ghazali ne yake so a yi kin kunta ne ba da Allah ya maka mutunci. Ya za ka je kullum kasuwa ka ci riba, sai ka yi uku son je ka da an je ba samu ba, abu ya yi sauri kamar wayo Allah Allah kan sha wahala da ka ji daɗin waki ka da ka wannan mutunci. In daɗi ya zo faɗa an ci kwan haka ce to Allah ya kawo sauƙi. Amma mutanen mu yau da ya ji na shi na sai ya ji kamar kamar sai yi wanda kamata ba. Idan kunta fi ni'matin fa'aha ne ba ku gode wa Allah. Lafiyar nan da Allah ya ba mu gode wa Allah. Ai ba su kuma lokaci kana gode ma ni'ima tana tabbata ne idan ka samu mai wanda ke da akasin abin da kake da shi. Ido carcar sai ka gama kawo. Wallahi yau na ga yaro yaro matashi. Allah ya karɓi da kai kai shi kai ne baka. Amma sai da kana saka idon kana Allah shi ya kafa sinadari. Ko da tafiya zan yi ƙauyuka na mota, sai ga jerin matasa sun kai mutum da kowa kafin shi mota a yanki kamar ya kamar suna fitowa da tutu ga yanayin da Allah ya yi. Kai da aka baka biyan mu sai ka yi tattaki da kafar zuwa sata, zuwa tsallaka gidan, zuwa hira da mata a aikin banza, ba ta lokaci a ƙwallo. Amma ka kunni wanda da ka ji alkhairi ko sai ka ji kafin jin daɗin a yi gulma a sake wani kafin jin daɗi. Ya sa Ƙur'ani da Allah ka kashe. Shi ɗan ya bisa ya bisa ne. Ba zan kare. Ka gani an ba mu ne saboda mu tafiyar da su don gode ma Allah kan neman da. Na'am, abokin gaban mu ba zai so haka ba, shine Iblis. Kuma ka roki Allah ya baka kariya daga sharrin shi, Allah ka taimake mu akan shi. Na'am.
وهذا خاص له عام لأمته.
Yawa, waɗannan abubuwa da ka ji khassul lahu, shi aka bashi a keɓe, amul li ummatihi, kuma gamammiyar kyauta ce ga al'ummar shi gaba ɗaya. Muna da sauran lokaci? To, na'am.
وقال تعالى:
Allah Maɗaukaki ya ce,
والنجم إذا هوى، إلى قوله تعالى: لقد رأى من آيات ربه الكبرى.
Allah Maɗaukaki ya ce, wan najmi idha hawa. Ina rantsuwa da annajm, tauraro, idha hawa, in ya surmaya. Surmaya faɗuwa, kamar da na sha faɗa, rana ta surmaya. To na Allah ya rantse da annajm. Duk inda ka ji annajm a Qur'ani ana nufin haka ne? Duk inda kalmar annajm a Qur'ani ta zo ana nufin tauraro ne? Ka ce a'a. To ba misali inda ba shi ba ne. Madala, wan Najm wa shajar yasjudan. To nan annajm ba tauraro ba ne. Annajm ana nufin dukkanin ciyawa mai yaɗuwa a jikin bango. Saboda ya faɗi abin da ya kama da ya ce wa shajara. Ka karina ne, Qur'ani ke. Arafton? Amma a nan tauraro ake nufi, the star. Allah ya rantse da tauraro idan ya surmayo. Har inda Allah ya ce, laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Lalle annabi ya ga manya-manyan ayoyi na Ubangiji shi. Wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha allamahu Tunda Allah ya ce baya magana kan son zuciya, to ya kamata ne duk abin da ya faɗa ka sallama.
شديد القوى.
In ya tabbata bai faɗa ba, to ka aje shi gefe, ya zama da'ifi kenan. Amma ya inganta ka ce ka ƙi, kamar da wancan shedanin na garin Punjab a India ya yi a wajejen 1856. Ai tun a lokacin ya bayyana, ai kar ku ɗauka ƴan masu ƙarin Qur'ani a yau. Ai na gaya muku wanda ya sharhin Abu Dawuda, ya sun littafin ne Aunul Ma'bud, ya ce wallahi mu'jizar annabi ta bayyana. Kuma shi Shamsul Haqq al-Abadi an haifi a shekara ne 1859 aka haife shi, ya rasu 1911. Ya ce wallahi wannan hadisi da annabi ya faɗa mu'ujiza ce. Sai ga mutumin ya bayyana kuwa a Punjab a India. Annabi ce za a samu wani ya kishin gida akan gadon shi, hadisi na ya zo ya ce ba ramu, Ƙur'ani ya ishe mu. Ya ce wallahi sai mutumin ya bayyana, shi ne Ahmad Khan, da shi da almajirinsa Abdullah Chakralawi da Aramtasi. Haka suka yi ta wannan tsiyar. Ashe turawan mulkin mallaka na Ingila ne suka ɗauki kwangilansu, kamar da suka ɗauki kwangilan ainihin Gulam Ahmad Qadiyani na Ahmadiyya, wanda suka fito a yanzu na ta wannan shirman. Yanzu misali an daɗe da yi, annabi ya ce za ku bayyana, ya ce kun bayyana. La ilaha illallah. Malamai inda malam suka la'ance shi, suka ce kafiri ne shi. Chakralawi ba sai da ta kai ma fa sunan shi shine Ghulam Nabi. Suna haka a India, sai ce Ghulam Annabi, ma'ana yaron annabi, saboda tsaban son annabi. Malam ya fara karatun ilmul hadith, sai lalai sai ce fa adallahu shaytan. Kuma daga cikin abin da ke ja wannan, jin ka'isa. Shi sa ku mai da hankali da ji, kar ku taɓa damuwa da wani yan akar makala, ka mai da hankali da mutane. Allah annabinka duyu ana go yana, come on, ka kiyaye. Akwai yan mantasala, yan tura ainihin riɗi ruwa a barka da ƙwaya. Saboda haka duk wanda zai ke cewa ai kai ka ce ba ni ba ne. Shehu Dan Fodiyo, Allah ya ji kanshi, an taɓa ce da shi kai ne Mahadi, ya ce na gaya muku ya wuta. Muna da koyi game da magabatan. Ibn Taymiyya, Allah ya ji kan maza, dodon yan bid'a, wayyo gagar gasan makiya. Ibn Taymiyya al-Harrani ya aka iya da su. Ya taɓa yin ruqya, ya kori aljani daga jikin ainihin wani, ashe aljana ce. Ya ce ukhruji, ki fita. Ta ce to zan fita saboda ganin girmanka. Ya ce in ni ne ki ci gaba da zama. To ina irin su wai ne fa.
Zai fasa kai.
Na ce ai mu aljannu ma suna jin tsoron mu. Eh, to ka gani ko shi Ibn Taymiyya ba. Saboda haka wato abu ne muhimmi. Batanin da suka samu kansu wani lokaci mai yanzu mutum ya nuna kamar isa. Ai na sha ba da misalin Abdullahi al-Qasimi, ba na ga muku da zuwa al-Qasimi ya rubuta littafin da limamin harami ya ce laqad ishtaraita al-jannata bi kitabika hadha. Kai ai ka sai aljanna ba, amma wannan malam ƙarshen da ya zama mulhidi. A'a. Allahumma ya muqallib al-qulub thabbit qulubana ala dinik. La abin da ban tsoro, kar ka da wani aikin ka, ka nemi Allah ya riƙe maka imani, ka bar duniyar nan lafiya kawai. Allah ka samu dace.
Amin.
Na'am.
اختلف المفسرون في قوله تعالى والنجم.
Ma'abota tafsiri sun ƙara ma juna ilimi, ba na son a ce sun yi saɓani, sun yi sukuwa a fagen karatu, kowa ya ƙara ma juna ilimi.
بأقاويل معروفة.
Wajen fassara ma'anan wan najmi bi aqawila, da zantuttuka ma'arufa da ai an san su a duniyar tafsiri.
منها النجم على ظاهره.
Daga ciki suka ce ana nufin tauraro ne a zahirin shi.
ومنها القرآن.
Wasu suka ce Qur'ani ake nufi.
وعن جعفر بن محمد
An samo daga Ja'far dan Muhammad.
أنه محمد صلى الله عليه وسلم.
Yace ana nufin shi Annabi Muhammadu ne da kanshi.
وقال هو قلب محمد صلى الله عليه وسلم.
Sannan shi ana nufin zuciyar annabin ne shine wannan najmi din.
وقد قيل في قوله تعالى.
Wa qad qila, hakika kuma an faɗa wajen faɗin Allah inda yake cewa
والسماء والطارق.
Ina rantsuwa da samaniya da abin da ke tsirgowa. At-tariq ay al-waqi. Na'am.
وما أدراك ما الطارق.
Me ya sanar da kai mai tsirgowa ɗin nan?
النجم الثاقب.
Tauraro wannan misali. Na'am.
إن النجم هنا أيضا محمد صلى الله عليه وسلم.
Yawa sai suka ce annajmi a nan har wa yau Annabi Muhammad ake nufi sallallahu alaihi wasallam.
حكاه السلمي.
Haka dai Sulami ya kaito, amma duk tafsirin ne sai mu koma zuwa ga mai annabi ya fassara mana wal qabul. Hana al waqt, to nan za mu tsaya. Nas'alullaha rabbal alamin an yarhamana wa yubarika fina wa an yaj'alana min al muttaqin as-sunniyin ala al haqq wa sunna kulli shay'in qadir. Allah ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.